Ba'd. Mai girma, mai daraja kuma malaminmu, Sheikh Muhammad Adam Albani, Albanin Gombe, wanda yake gabatar da tafsiri a wannan masallaci kuma chief imam na wannan masallaci mai tarihi, tare da alarammansa Malam Abubakar Suleiman. To sai dai in ce mun yi cap-cap da mai, saboda shi Sheikh Albani abokina ne, muna tare da shi kullum kafin wannan jarrabawa ta same mu dukanmu biyu. Kullum da yamma muna ƙofar gidanmu, shi yakan zo ƙofar gidanmu, muna tare da shi, a nan muke lasariya. To sai jarrabawa ta same mu, aka ɗauki mashi aka jefa cikin mutane, masu guda biyu, ɗaya ta soke shi, ɗaya ta soke ni. To kuma sai muka zama muna tare ɗin, amma kuma yanayinmu ya bambanta. Yadda magajin malam ya faɗa, mu muna da sanyi, sai Allah ya jarrabe mu da wurin sanyi inda dole mu yi sanyi. Yana daga cikin mafiya ƙanƙanta, very la yakhafuna fihi laumata la'im, abin da ake cewa wala yakhafu uqbaha, ba sa tsoron me zai biyo baya. Mu kuma sai aka jarrabe mu da sai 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 magana, sai ka tauna ta, ka auna ta, ka tantance, ka rereye, sai ka sake, kana kuma sauraron me zai biyo baya. Amma shi duk maganan da ya faɗa haka yake komawa cikin matansa ya kwana lahiya lau, bai tunanin komai. To haka muka bambanta, sai ya zamto muna tare, muna zama in touch a waya da kuma wuraren tarurruka. Mun zo daga Jama'atu Nasril Islam, za mu jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. An yi taron majalisar koli ta Jama'atu Nasril Islam a Kaduna. Kafinta an yi taron majalisar koli ta shari'ar musulunci a Abuja, wadda shi malam yana ɗaya daga cikin malamai shida kacal da aka tantance a jihar Gombe, aka kira su har Abuja. Na san ba a binsa bashin magana, ya ba ku labari yayi, ya gaya muku more wanda muka yi Abuja. To ko me ya zo yana faɗa, ya gaya muku yadda aljanna take, yadda matan aljanna suke. To ya kamata ya gaya muku yadda kuma muke a duniya. Supreme Council for Sharia ta yi taro a Abuja a Hilton Luxury 19, 20 ga watan Januwari in ba na manta ba. Sannan Jama'atu ta yi nata 8 ga watan February a Kaduna. To sai coincidentally sai abubuwan da Supreme Council suka tattauna shine Jama'atu ta tattauna. Matsalolin da al'umma suke fama da shi iri ɗaya aka tattauna, sai ya zama communique da aka fitar kusan iri ɗaya ne. Daga cikin abin da aka tattauna, shi malam ya sani, ina faɗa domin ku ne, amma shi tare muka je kamar yadda na faɗa muku, cewa lokaci ya yi da malamai masu tafsiri za su kira mutane su haɗa kai, musulmai su haɗa kai. Ba magana ake musulmin kudu ko musulmin arewa ko musulmin Nijar ko musulmin Kamaru ba, musulman duniya. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta dunkula mu a wuri guda, kowa da fahimtarsa, amma basics ɗin ya zamto kalma ce ta dunkula mu. Allah yana gaya mana yadda arna suke, yace tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. In ka ga yadda suke dunkulewa su tinkari matsalar duniya, kai ka ce a haɗe suke, amma Allah ya ce ina, a rarrabe suke, zukatansu a rarrabe ke. To dole sai mun dunkule mun tinkari kafircin duniya. In ba mu haɗa kai ba, ba zai yi ba.
Sannan an tattauna cewa malaman tafsiri su kira mutane su kyautata alaƙa tsakaninsu da Allah, kar su nemi yardar da mutane, don su mutane ba a yardar da su. In ka tsaya shagala wajen yardar da mutane, sai ka rasa Allah, ka rasa mutane. Amma in ka yardar da Allah, shi kuma sai ya sa mutane sai su yarda da kai. Don haka a kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah. Sannan an kira malamai masu tafsiri su jaddada wa mutane tuba daga zunubi da yin istighfari. Babu irin wani mechanism da bamu gwada ba a ƙasar nan don neman canji, amma canjin bai canju ba. To watakila zunubin da nake yi ne, watakila zunubin da kake yi ne, da zunubin da waccar take yi. So collectively sai mu tuba mu koma ga Allah, ko ma samu Allah ya canza mana. Shi da kansa ya ce, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Wannan abubuwa biyar da ya itemizing a wannan aya su ne rayuwar duniya. To duk wani canji da kake nema yana cikin yawan istighfari. Sannan an tattauna matsalan shekarar zaɓe da muka shigo, wanda is very sensitive. Nan da wasu 'yan watanni za a fara campaign. Kuna zaune lafiya, za a zo a fara muku campaign. To abin da ake kira shine samari su guji barandar siyasa. Shi zaɓe lokaci ne, ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, lokacin zai zo, za a yi kuma zai wuce. To ya zo ya same mu da zaman lafiyarmu da zumuncinmu da dukiyarmu. Kar a yi ɓarnar dukiya, kar a zub da jini, kar a sharing a Facebook. Ana zaɓe da ƙuri'a ne. Duk abin da kake so ka canza ko ka daɗa tabbatar da gwamnati, da ƙuri'a ake yi. To a je a yanki ƙuri'a, a jira ranan. Kuma fa ku sani, shi Allah ya gama nasa zaɓe. Ya zaɓi shugaban ƙasa, ya zaɓi gwamna, ya zaɓi kowa. Almar'u yudabbir wallahu yuqaddir. Ɗan adam shi ke tsara me zai yi, Allah kuma shi ke ƙaddarawa. To shi ya riga da ya ƙaddara. Yanzu policy ne na gwamnati, dole a yanki kati, dole a sa rana, dole a tantance mutane, dole a yi zaɓe. Don haka kada a yi tashin hankali. Sannan nukɗa ta shida cikin nukɗoɗi bakwai, kusan malam kullum yana kanta, shine tunawa masu mulki su ji tsoron Allah bisa wannan amana da suka ɗaura wa kansu. Allah ya ɗaura wa sama, ta ce ba za ta iya ba. Ƙasa ta ce ba za ta iya ba. Duwatsu suka ce ba za su iya ba. Ɗan adam ya ce zai iya. Innahu kana zaluman jahula. To in aka yi sa'a sun zo wajen tafsiri, a tuna musu wannan amanan, su ji tsoron Allah, su riƙe amana, kuma su sani cewa alkawari abin tambaya ne a wajen Allah. To sai na bakwai shine uwa uba, wato yin addu'a. A dage da yin addu'a. Duk abin da ya fi ƙarfinka, addu'a ta fi ƙarfinsa. So muna fatar Allah ya nuna mana lokacin lafiya, ya sa a yi lafiya, a gama lafiya, ya zaɓa mana na kirki. Shi kuma alaramma Malam Abubakar ɗan uwa ne. Muna 'ya'yan mata da shi. Na manta ma, na girme ka ne ko ka girme ni? Ɗayan mu da ya girmi ɗaya, amma 'yan uwa ne na kusa sosai. So subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalam, wassalatu wassalamu ala rasul. Akwai wannan copy na guidelines na Jama'atu Nasril Islam, dama muka zo wa malam da shi, za mu bashi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum. Masha Allah.